Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake dawo wannan YouTube channel mai suna Koyon Kwamfuta da Hausa. Yau sanan da Allah ya mana liking wannan bidiyon, sannan kuma ai subscribe din wannan channel. Yau za mu ci gaba da karatunmu na Sketchware, wato yadda zaka ƙirƙiri application na Android a kuma wayarka ta hannu. Yanzu za mu shiga application ɗin. Already mun riga mun yi bayani yadda zaka ɗauko shi a tutorial ɗin na farko. Yanzu ga application na wajen Sketchware, gashi nan za mu danna shi mu buɗe. Kuma shi wannan application ɗin, ƙarin wani abu ma, ba lallai sai ka buɗe data ba sannan zai yi. In ka duba, data ta a kunna take, a rufe take kai. Gashi nan za ka na create new project, gashi nan create, sai ka rubuta sunan application ɗin, scroll. Misali, yau bayan da zami shine yadda za ka scroll ɗin abu. Misali, kamar yadda za ka scroll ɗin application ɗinka da ke wayar ka, misali kamar haka na, to dole sai an sa scroller. To yadda ka sa scroll na a application ɗinka shine za mu yi bayani yanzu. Yanzu misali, bari in ɗan gwada muku wani abu. Misali, sai muka ɗauko wannan muka ɗan sassaka, kawai wannan girman aka ƙara mai. In kuka duba, wannan text view ɗin ne, gashi nan, kawai sai aka ƙara girma. Misali, za mu ɗaukowa mu sassa har sai yawan da suke yawan. To kun gani, kun ga ya cike to, amma bari mu ƙara za mu ɗan saka mu to. Amma in ka jajja, in kai scrolling, za ka ga mai baya yi, ba zai scrolling ba. Kuma ko running ɗin shi kai ma, misali bari mu running ɗin nashi, za ka ga application ɗin ba zai running ba. Me yasa ba zai running ba? Saboda baka sa mai scroller ba. To dole sai ka sa scroller nan, sannan shine zai baka damar ka dinga scroll ɗin abubuwan da suke a can ƙasa na wannan ɗinka, na application ɗinka kenan. Misali, wasu rubutuka ne ko list ɗin wasu ne, wasu mutane, to yayi yawan da ya fi ƙarfin screen guda ɗaya, dole sai wasu fito a ƙasa. To dole sai an yi wannan. Yanzu gashi na application namu ya gama, wajen install, gashi nan na installing cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba, ba tare da ka wani rubutun coding ba ko waye. Sai ka danna open. To kun ga rubutukan namu, amma kun ga akwai wasu a ƙasa kuma, amma ba scrolling. Ko ka ja, ka ja, ka ja, ba zai yi ba. Me yasa bai scrolling ba? Saboda ba a sa mai scroller ba. To yanzu bari mu sa wannan scroller, sannan sai a ga yadda yake. Zan muku bayani dalla dalla yadda kowa zai. Yanzu misali, bari mu goge waɗannan. Misali, bari mu goge wannan rubutukan da muka ɗan sassa. Ka gama goge, sai nake saka scroller gaba ɗaya ta zama a screen ɗin gaba ɗaya. Yau misali mun cire screen na mai da yanzu blank, ba komai a ciki. To za ka zo a jikin abubuwan gefen hagun nan naka, a layin farko za ka sa layout, gashi nan linear, sai aka yi bracket h, linear, aka yi bracket, aka yi v, sannan sai scroll v. Yau to yanzu abin da aka ɗauka, za ka ɗauki scroll v ne. Scroll v gashi nan na huɗu, sai ka jawo shi, sai ka saka shi a nan, za ka ga ya miƙe a ƙasa. Sai ka zo nan layin ƙasa da ya fito yanzu, sai ka danna width, gashi nan, sai ka shi match parent, ma'ana ya cike kenan. Kun ga yadda ya cike. Bari mu ɗan sa mai kala saboda mu fi ganewa. Misali, sai bari mu sa mai blue, mun sa mai blue kala. Sannan a cikin nan ɗin ba sai ka fita, sai ka zo nan linear v, a wajen layout na biyu, sai ka danna linear v, sai ka ɗauko, sai ka saka shi ma, sai ka buɗa shi, sai ka danna width, sai ka danna match parent, sai ka danna select. Gashi nan yanzu yayi shi. Bari mu sa mai farar kala shi ma saboda kun ya zama yawa. To yanzu kun ga abubuwan, ga wannan blue shine scroller mu da muka saka kenan, ma'ana abin da ya shigo ya fito a cikin ta zai scroll ne. Sannan shi kuma wannan shine za mu zuba kayayyakin namu a ciki. Misali, yanzu bari mu koma mu sassaka abubuwan da muka sa ɗazu. Yawwa, gashi nan muna sassawa. Yawwa, misali bari mu saka da yawa. To kun gani, tun a nan ma na scroll ɗin, gashi nan ina ja, gashi nan yanzu yana yi, gashi nan yanzu yana yi idan ina ja. To yanzu wannan shi ita ce, gashi nan yanzu mun saka scroller cikin sauƙi. To wannan shine yadda zaka saka scroller kenan a cikin wannan application ɗinka. Yanzu bari mu running ɗin shi, mu updating ɗin wancan kenan, tunda wancan already mun yi running ɗin shi. Yanzu za mu yi updating tunda mun ciccire wasu abubuwan, mun sa wasu abubuwa. Za ka jira ne har abubuwan dai su gama yi. Gashi nan. Yawwa, sai.
Sai ka yi installing ɗin shi. Yawwa, gashi nan yana, yawwa, inda ya gama install sai ka danna open. In ka danna open, gashi nan ya buɗe. Idan ka ja za ka ga yana tafiya. Kun gani? Gashi nan ma abun wannan ya fito, an ga an jawo saman ya ƙare. Gashi nan. Gani? To yanzu already successfully mun saka scroll a cikin, ga layin blue nan gashi daga can gefe za ku gan shi, shi ce scroller mu. Shi kuma wannan farar layin da muka zuba kayayyakin namu a ciki, shi wannan shine abun kamar widget ɗin da muka zuba kayan namu a ciki. Shi wannan abun bayan, ma'ana blue color, shi duk wani abu da yake cikin sa to zai kasance yana scroll ne. To shi kuma wannan saboda kar abun namu ya fito a horizontally, muna so ya fito a vertically a tsaitsaye, shi sa gashi nan text view ɗin gashi nan sun fito. Mun gode da kallon mu. Ga wanda ba su subscribe ba, da Allah ya subscribe, sannan kuma a like ɗin wannan bidiyon. Mun gode, sai an jima.